Na babu taflis wal hajar, babin da yake magana akan hukuncin taflis da kuma hukuncin hajar. Me ake kira da taflis? Shine a kaɗa wa dukiyar mutum ƙararrawa. Da Hausa me ake cewa? Eh?
Gwanjo.
Gwanjo. To ni ma na ce gwanjan, sai kuma na gwanjo, ai kamar kayan gwanjo ne. To a yi gwanjan kayan mutum, a kaɗa wa dukiyarsa ƙararrawa. Me hukuncin haka a shari'a, kuma yaushe ake yi? Sai kuma hajar. Shi kuma hajar shine a hana mutum tasarrufi a cikin dukiyarsa, shi ake kira hajar. Shugaba ya ce ba zai ci gaba da tasarrufi a cikin dukiyarsa ba, al'amarin dukiyar zai koma hannun shugaba har sai an gama biyan masu bashi kuɗinsu. An gane? To wannan shine abin da malam yake so ya tattauna a cikin wannan babu. Sun kunna wannan ne? Na yake cewa wa an Abi Bakri bin Abdurrahman an Abi Huraira radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallah sallallahu alaihi wa sallam yaqul man adraka maluhu bi'ainihi inda rajulin qad aflasa fa huwa ahaqqu bihi min ghairihi. Muttafaqun alayh. ورواه أبو داود ومالك من رواية أبي بكر بن عبد الرحمن مرسلا بلفظ أيما الرجل باع متاعا فأفلس الذي ابتاعه ولم يقض الذي باعه من ثمنه شيئا فوجد متاعه بعينه فهو أحق به. وإن مات المشتري فصاحب المتاع أسوأ متاع المتاع أسوأ الغرماء. ووصله بيهقي وضعفه تبعا لأبي داود. ورواه أبو داود وابن ماجه من رواية عمر بن كلدة قال أتينا أبا هريرة رضي الله عنه في صاحب لنا قد أفلس، فقال لأقضين بكم بقضاء رسول الله صلى الله عليه وسلم من أفلس أو مات فوجد رجل متاعه فهو أحق به. وصححه حاكم وضعفه أبو داود، وضعف أيضا هذه الزيادة في ذكر الموت. Wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda Abi Bakr bin Abdurrahman ya rawaito shi daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, kala yake cewa sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yaqul, naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa man adraka maluhu bi ainihi, duk wanda ya ga dukiyarsa, asalin dukiyarsa, inda rajulin, a gurin wani mutum, kad aflasa, an yi gwanjan kayan wannan bawan Allah, fa huwa ahaqqu bihi min gairi, shi ya fi cancanta da wannan dukiyar sama da waninsa. Muttafaqun alai. Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. An gane ko? Warawahu Abu Dawud wa Malik min riwayati Abi Bakr bin Abdurrahman mursal. Imam Abu Dawud ya rawaito hadisin mursal da ma'anar ayyumar rajulu ba'a mata'an, duk mutumin da ya siyar da wani abu, fa aflasa alladhi ibta'ahu, sai aka yi gwanjan kayan wanda ya sayi wannan kayan, walam yaqdi alladhi ba'ahu min thamanihi, shi kuma wanda ya bayar bai bada kuɗin ba ko bai cika ba, shay'an, bai bada wani abu daga cikin kuɗin ba, fa wajada mata'ahu bi ainihi, ya samu kayansa yanda ya bada su, fa huwa ahqqu bi, shi ya fi cancanta da ya ɗauki wannan kayan. Wa in mata mushtari, idan wanda ya siya ɗin ya mutu, fa sahibul mata'i aswatul gurama, da wanda ya siya da algurama masu karɓar bashi al'amarinsu guda ne, ra'ayin wasu malaman.
Wa wasalahu Baihaqi, Imam Baihaqi ya ce wani hadisi ne mursal, wa in kana Abu Dawud ya ce a muttasil. Abu Dawud ya ce mursal, amma Baihaqi ya ce hadisi ne muttasil. Wa da'afahu, kuma ya ce hadisi ne da'if, shi ma ya bi Abu Dawud. Na fata an gane. Wannan hadisin ana cewa Abu Dawud ya za'afa shi, amma kamar yadda Malam San'ani ya faɗa cewa ba wani abu da ya nuna da'ifancin wannan hadisin a cikin littafin Abi Dawud. Na fata an gane. Hatta yau ruwayar da suka zo wajen guda huɗu ko biyar a cikin littafin Abu Dawuda, na duba su, abin da raga suna sawa ko dai sahi ko kuma hasanin sahi, haka ake sawa a ainihin ƙarshen hadisi. Saboda haka kenan hadisi ne wanda yake ingantacce. Rawahu Abu Dawud wa Ibn Majah bi riwayat Umar bin Kala bin Kaldata qala, yake cewa ataina Aba Huraira, mun je wa Aba Huraira radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi, fi sahibin lana, sai muka tarar akwai wani dan uwan mu qad aflasa, an yi gwanjan kayansa. Faƙala, sai Abu Huraira ta ya ce, la aqdiyanna bikum bi qada'i Rasulallah, zan muku irin hukuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yace man aflasa, duk wanda aka yi gwanjan kayansa, aw mata, ko ya mutu, fa wajada rajulu mata'ahu, sai mutum ya samu kayansa, fa huwa ahaqqu bihi, shi ya fi cancanta da shi. Wa sahahu Hakim, Imam Hakim ya ce hadisi ne sahih, Imam Abu Dawud ya ce hadisi ne da'if. Wa da'afahu aidan bi hadhihi ziyada, sannan suka da'afa ziyadar da ta zo da maganar aw mata, amma zance mafi inganci Abu Dawud bai nassanta da'ifancin hadisin ba. An gane ku? Ya rage kuma mu bi hanyoyinsa mu gaya ya hadisin yake. Wannan hadisin yana magana akan taflis, shine a yi gwanjan kayan mutum. Na fata an gane. Ga gaba ta farko ta hadisin tana cewa duk wanda ya samu kayansa a cikin kayan wani bawan Allah, an yi gwanjan kayan, to kai ne ka wannan kayan, kai ka fi cancanta da ka karɓi wannan kayan naka, tunda ya yi gwanjan kaya za a ce wannan ya ɗauki kaza kuɗinsa kaza, wannan ya ɗauki kaza kuɗinsa kaza, wannan ya ɗauki kaza kuɗinsa kaza, ko kai ciko ko a yi maka ciko. To idan mutum ya zo ya samu kayan da suke kayansa ne a daidai wannan gurin, shi ya fi cancanta ga duk ragowar gurama, shi ya fi cancanta da ya ɗauki wannan kayan ya ba da, ma'ana kaga shi kenan ba bi ba biya, dama kayansa ne haka suke, in an bashi wani abu sai ya dawo da wannan abu. Amma sai malamai suka ce maganar cewa fawajadahu bi ainihi, sai ya samu kayan nasa yanda yake ba a canja shi ba. Amma idan an canja shi ba, baka da cancantar cewa dole kai za ka ɗauke shi, da kai da ragowar gurama duk ɗaya kuke. Ina fata an gane karatu. Wala Allah me yake da suna mota ce ko babur kaza da sauransu, kuma an canja fenti ko an yi masa kaza ko an masa wani gyaran da kai ka san ya fi tsada sama da yanda ka ba da shi, ko kuma misali ya tawaya abin lokacin da ka ba da shi, wala Allah za a iya siyansa 100,000, amma yanzu bai wuce 70 ko 80 ba. Kaga a daidai wannan lokacin za ka iya bari kai ma ka cika cikin gurama, in ya faɗo hannunka nawa za a yi maka ciko, in ya faɗo kaza nawa za a yi kaza. Kenan ko da an baka wannan kayan, ba a baka da sigar cewa dama naka ne shi kenan kai an gama da kai ba. Kun ga maganar cewa wanda ya samu kayansa a cikin kayan wanda aka yi gwanjan kayansa, kenan shari'a ta halatta a yi gwanjan kayan mutum. Ina fata an gane. A lokacin da bashi ya karye masa kuma ba zai iya biyan wannan bashin ba, shari'a ta ba da dama a yi gwanjan kadarorinsa, wannan kuɗinsa kaza, wannan kaza, wannan kaza, duk a biya masu bashi kayansu. Wannan shari'a ta halatta haka, alƙali ya halatta yi, ba kai ne za ka zo ka sa kayan mutum kuɗi ka ce wannan kaza nan kaza ba. In aka je gurin alƙali, in an kai wannan matakin, shi zai ce to ga yadda ya kamata, ga kaza ga kaza, a bawa na kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza da sauransu. Na fata an gane. Sai suke cewa idan ya kasance mutum ya mutu, na fata an gane, A lokaci guda kuma ga abiya siya bai baka wannan kuɗin ba, amma shi ya riga ya mutu. Wasu malaman suka ce idan mutum ya mutu, hukuncinsa ba zai yi daidai da na wanda yake gwanjan kayansa a kai. A daidai wannan lokacin magada sai su biya ka wannan kuɗin wanda kai kaza da sauransu. A'a, wasu kuma suka ce a'a, daidai kake da wanda mutum zai mutu yana bin sa bashi ya zo karɓar bashinsa, saboda kai ma a daidai wannan lokacin za a iya baka hajarka, shikenan ya zama ba bi ba biya, mutukar tana nan da ainiha bata canja ba. Ina fata an gane karatu. Na za a iya baka hajarka mutukar bata canja ba. Allahumma in ta canja ne, kaga an baka ya zama maka me, ya zama maka tawaya. Ina fata an gane. Haka bayan mutukar bata canja ba, to za a iya ɗaukar hajarka a baka, shikenan an gama da kai. Wasu kuma suka ce a'a, ai idan mutum ya mutu shikenan shi bari'a, shi ya kuɓuta. Ba wai ya kuɓuta ba shi da laifi ba, ma'ana al'amarin yanzu ba a hannunsa yake ba, ya koma hannun magadansa. Idan mutum ya mutu kana bin sa bashi, ai kaga yanzu shi magana ya biya ka bashi a kansa babu ita, ta kauce, sai dai ya tafi lahira. In ka yafe masa, in baka yafe masa ba, ya je ya gama abin da ya gama. Yanzu ƙadiyar a biya bashin ko a ƙi biya yana hannun wa? Yana hannun magada ne. Su ne imaninsu da salaharsu zai ce su ce lallai mu biya a kanan ko mu biya a mahaifinmu bashi ko mu yi kaza da sauran. Saboda haka ashe kenan wannan kayan kaga su suka fi cancanta da shi su ce eh, wannan kaza ne, wannan ba kaza ba da sauransu. Ina fata an gane, tunda ba a gadon haram ko tun mutumin abin da mutum ya tara ya tafi ya bar shi, shikenan ya zama halal. Su magada za su ci shi halak malak, shine dai zai je can ya amsa tambaya. Yawa, zai je bayani yaye ya tara ya kuma ya kashe. Ina fata an gane karatun. Kaga kenan al'amarin kenan yana hannunsu kenan. Idan a hannunsu yake kenan, abin da ya fi cancanta shine a biya ka kuɗin kayan ka, ba a baka kaya ba. An gane karatun kuwa? Allah ya samu dace. Kenan hadisin ya nuna mana ya halatta a yi taflis, kuma ya nuna mana cewa idan an yi, duk wanda ya ga dukiyarsa da bata canja daga halinta ba, fa huwa haqqu, shi ya fi cancanta da wannan dukiya. Kenan idan an zo an yi gwanjan kaya, za a ce a cikin masu bin bashin nan akwai wanda yake akwai hajarsa a nan wanda ya bashi ko aka siya ba a bashi kuɗin ba ko makamancin haka. Kaga idan an samu zai ce ƙwarai wancan dutsen gugan ne na siyan masa da shi, sai a ce to ɗauki abinka, matuƙar bai canja daga halinsa ba. Ko kuma ya ce wancan mashin ɗin ne na siyan masa da shi, sai a ce to kai ma ga makullinsa, matuƙar bai canja daga halinsa ba. Ragowar kuma sai kowa ya ta ɗauka, wannan kaza, wannan kaza, wannan kaza. In sun kai to, in ba su kai ba, ragowar sai ya nemo yanda zai samu ya samu ya cika musu. Allah ya samu dace.
Amin.
Allah ya kiyaye. Hadisi na gaba, an Amru, haka ne ko?
Na'am.
Bin Sharik an abihi radiyallahu anhu ma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam layyil wajidi yuhillu irbahu wa uqubatahu. Rawahu Abu Dawud wa An-Nasa'i wa 'allaqahu al-Bukhari wa sahahu Ibn Hibban. Wani hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda Amru bin Sharid ya rawaito shi daga babansa, Allah ya yarda da su gaba ɗaya. Qala, yake cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce layyil wajidi, taurin bashin mawadaci, ya hillu irbahu, yana halatta mutuncinsa, wa uqubatahu, kuma yana halattawa a yi masa uquba. Imam Abu Dawud ya rawaito da Nisa'i, Imam Bukhari ya rawaito shi amma mu'allaq. Ibn Hibbana ya ce hadisi ne sahih. In aka ce Imam Bukhari ya rawaito hadisi mu'allaq, shine ya rawaito shi ba cikin sunan ba, kamar a cikin Adabul Mufrad, kamar a cikin kaza da sauran. Ina fata an gane. Na wannan hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi yake cewa duk wanda yake da taurin bashi alhalin yana da ikon ya biya, Ya karɓi bashin mutane ya riƙe ya hana su, to wannan ƙabiyar kaɗai ta cancanci a taɓa mutuncinsa, kuma ta cancanci a yi masa ukuba. Duk mutumin da aka zo ana gwanjan kayansa, ai an taɓa mutuncinsa. A ce sai ka an ƙwace kaza, an sai da filaye, an sai da mota, an sai da gida, an yi waye, sai dai ka fito ka ci gaba da tafiya a kan layi. Me yafi wannan tonan asiri? Wannan tonan asiri ne, an taɓa mutuncin mutum. Shari'a ba za ta so haka ba. To amma saboda laifin da ya yi, shi yasa aka halatta masa wannan. Shi yasa wasu malaman suka ce duk wanda ya ci bashin mutum ya hana shi, to yana cikin azzalimi, ana rubuta masa laifin zulmi. Wasu ne daga cikin malamai suka ce sai ya kai adadin yadda za a yanke wa mutum hannu. Da zarar ya kai adadin yadda in mutum ya sata za a yanke masa hannu, karanta baka mayarwa da mutum ba, to lallai wannan ya zama kaci, ka zama azzalimi, ana rubuta maka laifin kana zaluntarsa. Na fata an gane. Saboda haka abun da ya fi, kamar yadda muka karanta karatun da ya gabata, shine duk wanda ya ranci kuɗin mutum ko ka karɓa wani abu na mutum, to ka yi da kyakkyawan niyya, da niyyan za ka koma masa da abinsa, sai Allah ya yassare maka ya baka dama yadda za ka je ka biya, kamar yadda Annabi ya faɗa cikin hadisi: wanda ya yi da kyakkyawan niyya da niyyar so koma da shi, Allah zai ba shi. Wanda ya yi da mummunan niyya kuma za a bar shi da niyyarsa, sai ya zama cikin tashin hankali. Haka wannan yadda su ne ɗaya daga cikin abubuwan da suke sa a taɓa mutuncin mutum. Ba a taɓa taɓa mutuncin mutum musulmi mumini sai idan ya zake wa shari'a, ya wuce gona da iri, ya saba wa Allah. Wannan shi kaɗai yake jawo a ci mutuncin mutum. Amma ba da bayan haka, duk wanda ya taɓa mutuncin mutum, lalle ya aikata kabira, ya aikata kaba'ira. Da fata an gane. Me yasa aka ce mutum ya zina a tara mutane a masa bulala? Wannan ai taɓa mutunci. A nan kai maka bulala a gaban jama'a, ana kaza, ana fallasa ka, ana kaga, wannan an taɓa mutunci saboda ya keta dokar Allah, ya saba Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata an gane. Saboda haka wannan hadisin yana isar da saƙon cewa bai halatta mutum ya rinka cin bashin mutane yana rikewa ba. Allah ya kiyaye. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala: usiba rajulun fi ahdi Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama fi simarin ibta'aha فكثر دينه فأفلس، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تصدقوا عليه. فتصدق الناس عليه ولم يبلغ ذلك وفاء دينه. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لغرمائه: خذوا ما وجدتم فليس لكم إلا ذلك. رواه مسلم. ما مسلم يروي. Wani hadisin na Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu kare yake cewa usiba rajulun fi ahdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an jarabci wani mutum a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fi simarin ibta'aha, a cikin wasu kayan gona da ya siya, fa kasura dainuhu, sai bashi ya karye masa a kansa, fa aflasa, sai aka yi gwanjan kayansa. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: tasaddaqu alaihi, ku yi masa sadaka. Fa tasaddaqa nasu alaihi, mutane suka bashi sadaka, wa lam yablugh dhalika wafa'a daini, duk da haka bai isa a biya wannan bashin da ake bin sa ba. Da qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li gurama'i, sai Annabi ya faɗa ga masu karɓar bashi: kudu ma wajattu, ku karɓa abin da kuka gani, ku karɓa abin, kowa ya haƙuri da abin da ya samu. Laisa lakum illa zalika, ba wani abu sai wannan da kuke gani. Imam Muslim ya rawaito. Kun ga wannan sahabin ibtila'i, jarabawa ya gamu da ita. Na fata an gane. Dukiyar ta samu matsala, ta samu kala. Na fata an gane. To amma duk da haka, tunda haƙƙi ne na mutum, ba za ka hana mutum gabarin haƙƙinsa ba, ko ba haka ba ne? Ba za ka hana mutum gabarin haƙƙinsa ba. Dole ka kalli mutum akan haƙƙinsa, ko Allah ya rufa asiri. Ko wani yayi wa wani ƙaho sai ya mutu, ya zo ya zauna ya ce: ku gama kukan ku biya ni kuɗin aiki na. Ina fata gane wanda shi ne ya riga ya gama aikinsa, da ku gama kukan ku biya ni kuɗin aiki na. Allah ya rufa asiri. Mutum ya yi gobara.
Mutum ya yi gobara, kaga wani zai iya kallon cewa to tunda ina da iko bari in sauƙaƙa masa. Wani kuma zai ga a'a, ni ma fa a cikin wata ƙaramar gobara nake, saboda haka ina buƙatar haƙƙina ina kaza. Kar ka zargi mutum akan haƙƙinsa.
Na'am.
Me malamai suka ce? Inna li sahibal haqqi maqal.
Maqala.
Lalle mutum yana da ikon magana akan haƙƙinsa, amma da yawa za ga muna rigima akan wannan. Da akwai kuɗin mutum a gunka, ya tambaye ka ka kama faɗa, ya tambaye ka ka kama gaba da shi. Akwai haƙƙin mutum a gunka, ya maka magana, shi kenan yanzu ya zama abokin faɗa ka, ya zama kaza da sauransu. Wannan ba daidai ba ne. Ko komai kwayin da kake ganin matsayinsa a gunka, in dai haƙƙi ne na mutum, to ka kalli wannan. Sannan ba wani abu da yake jefa mutane wuta saboda haƙƙin 'yan uwa, haƙƙin abokai, haƙƙin maƙota. Wannan abun shine yake jefa mutane a cikin wuta. Kai kana ganin to me ban isa da kai ba, kaza kaza, za ka zo kana mun kumfa wani kumfa, to na cinye. Kuma sai ga ya tafi ya cinye din, kuma ba zai bayar ba. Kuma kaga ya ci a nan, in ya je can kuma zai bayani. Na fata an gane. Saboda haka mutum yana da iko akan haƙƙinsa. Kun ga wannan kayan marmari ya siya, sai matsala ta samu kayan, sai suka lalace. Kaga annabi bai ce da ragowar wanda suke bin sa bashi, to ai kun ga matsala ya fada, sai ku tafi ba. Ya ce a'a, ku zo a yi gwanjan kayansa a biya ku. Kawai iya ƙoƙarin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya iya masa, ya ce da mutane ku yi masa sadaka, da Allah kowa ya kawo wani sadaka, ya samu matsala. To har an tara abin sadakan ma bai isa a biya ba gaba ɗaya. Sai annabi ya taimaka da ba su haƙuri, to ku yi haƙuri da Allah, kun ga iya abin da aka samu kenan. Kai wani naka nawa ne, to bari mu ɗan rage maka kaza. Kai ma naka nawa ne, bari mu ɗan rage maka kaza. Ku yi haƙuri, ba wani abu sai iya wannan. Kun ga jarabawa ce ya gamu da ita ga Allah subhanahu wataala. To ina kuma ga wanda ya ganganci? Na'am, ina ga wanda ya ganganci, ya je ya cicciyo bashin, ya karɓi kayan jama'a, ya karɓi kaza, ya zo ya ta fantama, yana shiga hotel, yana fita yau ku yau wa sabuwar shadda, gobe sabuwar shadda, jibi jibi. Kace sun za a zo taflis na wannan, akwai wanda zai daga maka ba?
Na'am.
Sai da ba wanda zai ce dole a ciko masa ragowar, in ba a ciko ba akwai matsala, kaza kaza kaza. Allah ya rufa asiri.
Amin.
Allah ya samu dace. An ibn Ka'ab bin Malik an abihi radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama hadara ala Mu'adh malahu, haka ne ko? Wa ba'ahu fi dainin kana alaihi. Rawahu Daraqutni wa sahahu Hakim wa akhrajahu Abu Dawud mursalan wa rajjaha irsalahu. Wani hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda Ibn Ka'ab ya rawaito shi daga babansa Ka'ab bin Malik kenan ko, radiyallahu anhu ma, Allah ya yarda da su, yake cewa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama hadara ala Mu'adh malahu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana Mu'adh tasarrufi a cikin dukiyarsa, ma'ana yayi masa hajar. Wa ba'ahu fi dainin kana alai, sai annabi ya siyar da dukiyar saboda wani bashi da yake kansa. Rawahu Daraqutni, Imamu Daraqutni ya rawaito, wa sahahu Hakim, Imamu Hakim ya ce hadisi ne sahih. Kun ga wannan shine abin da ake kira hajar. Annabi a hana mutum tasarrufi a cikin dukiyarsa. Shugaban da ya karɓi wannan dukiyar shine zai rinka sai da ita, ana kaza da ita, ana waye da sauransu, sai a zo a yi ƙoƙarin biyan bashin da yake kan wannan dukiyar. Bambancin su da taflis, kun san da an ce an kaɗa ƙararrawa, an yi gwanjo, to ɓagas, ko ba haka ba ne? Saboda kuɗi ake nema nan take. Dole abin miliyan 1 rage 100,000 ko 200,000, saboda su ake wanda zai ba da kuɗin nan take nan kaza da sauransu. Amma shi ko hajar za a siyar a hankali a hankali, da yiwuwar ya rinka karuwa, da yiwuwar a rinka cin riba da sauransu. Ana ciyarwa a biyawa ne, an samu kaza a biyawa ne, an samu kaza a biyawa ne. Wannan ya danganta ga yadda shugaba ya kalli shi wanda yake da abu. Shin akwai sakacinsa, shin yayi yayi? To wannan shine zai ba da dama a ga me ya cancanta gare shi. Ina fata an gane. Kamar yadda wa yake da suna Jabir, wanda aka mutu aka ban masa ma 'yan uwa ɗin nan da yawan gaske, ya jinkinta bai raba gado da wuri ba. Sai 'yan uwansa suka kai ƙara gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ya hana su, bai ba su gado ba, ya hana su gado.
Sai wa Annabi sallallahu alaihi wasallama bayani, yake cewa akan mahaifinmu akwai dukiyar jama'a, akwai bashi da yawa. Saboda haka wannan dalilin yasa ba zan raba gado ba sai na yi wasu shekaru ina zuwa gurin aikin haji. In na gama aikin haji sai na yi shela na ce duk wanda ya san akwai kuɗinsa a hannun mahaifinmu ya zo ya karɓa, ya mutu. Sai da ya yi adadin wannan shekarun yana zuwa yana shela, bai samu wanda ya zo ya ce akwai kuɗi na a gurinsa ba, sannan ya dawo ya raba musu gado. Shi kuma mahaifin nasu ba bashi ya ci ba, ba bashi ya ci wai irin ka je ka ce a bar wancan kaza ba, a'a, shi mutum ne da mutane suka yadda da shi, yana da amana, an gane? Duk wanda ya zo zai ba da ajiyar kuɗi ko wani kaza sai zo ya kawo masa. Shi kuma idan ka kawo masa ka ce gashi wannan a ajiye min, sai ya ce ba zai karɓa ajiya ba sai dai bashi. Saboda idan ajiya ce zuwa zai ajiye ko makwancin ba zai daure ba. Ranar da ka zo a ɗauko ba a cikin abin da ka bayar a danka maka, don bai halatta a yi tasarrufi a cikin ajiya ba. Amma idan bashi ne fa, zai narka shi a cikin dukiyarsa a yi ta hada-hada, amma duk sanda kake son kuɗin ka za ka zo karɓa. Ina fata an gane karatu, wannan shine abin. To kun ga mutane da yawa can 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 hada-hadar kasuwanci da kaza, an kawo masa ajiyar kuɗi. Daga zarar ya mutu, idan aka zo aka raba gado, sai wani ya zo ya ce to ni ma yanzu ina bin sa kaza, ko na ba da kaza ba a bani ba, na yi kaza, ya za a yi? Sai a zo ana cewa da magada, to kai ka gaji bashin kaza, kai ma dawo da kaza. To kaga ba zai yi ba. To wannan shine dalilin da yasa ya jirkinta. Kaga kamar yayi kama da hajar, shi ma sai ya tara dukiyar, aka rinka motsa ta, ana kaza, ana ƙoƙarin mayarwa da mutane hukumu nasu, a mayarwa da wani, a mayarwa da kaza, har zuwa lokacin da abubuwa suka fita gaba ɗaya, sai a zo a raba ainihin ragowar gado gaba ɗaya. Ina fata an gane karatu. Saboda haka mu ma a yanzu nan da za a samu haka, ya halatta kai a karan kanka kai wannan hajar, kuma ya halatta shugaba ya yi ga dukiyar wanda ya ga akwai matsala, ana bin sa bashi ko ana kaza, shi ma sai a tare ainihin asalin dukiyar, cewa ba zai tasarrufi a cikinta ba har sai an gama biyan bashin mutane gaba ɗaya. Wallahu a'lam bissawab. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: عرضت على النبي صلى الله عليه وسلم يوم أحد وأنا ابن 14 سنين فلم يجزني، وعرضت عليه يوم الخندق وأنا ابن 15 سنة فأجازني. متفق عليه. وفي رواية للبيهقي: فلم يجزني ولم يرني بلغت. وصححه ابن خزيمة. وانا حديثنا عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال yake cewa urisu ala nabi sallallahu alaihi wasallam yawma Uhud, an kawo ni gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ana shirin tafiya yaƙin Uhud, wa ana ibn 14 sana, lokacin ya ce shekara ta 14, falam yujizni, Annabi ya ce a'a yaro, a koma gida. Wa uristu yawmal Khandaq, sai aka zo da ni ranar lokacin yaƙin Khandaq, wa ana ibn 15 sana, lokacin ina dan shekara 15, fa ajazani, sai Annabi ya ce tafaddal, ma'ana bismillah, shirya mu tafi. Muttafaqun alai, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Imam Baihaqi shi ma ya rawaito, a yake cewa a ruwayar aka samu ƙari cewa walam yujizni walam yarani balagtu, ya ce Annabi bai ga cewa na balaga ba, shi yasa ya hana a tafi da ni. Wasahahu Ibnu Khuzaima, Ibnu Khuzaima ya ce hadisi ne sahih. Wannan hadisin saƙon da yake isarwa yana nuna mana cewa yaushe ne yaro namiji yake balaga, shine in ya kai shekara 15. Da wannan hadisin wasu malamai suka ce duk yaron da ya kai shekara 15 an buɗe masa littafi, sawa'un ya yi mafarki ko bai yi ba, intaha. Da shi da kakansa na 60 duk ɗaya suke a gun Allah. Kamar yadda wancan zai yi laifi a rubuta masa, shi ma wannan in ya laifi wajaba, an riga an gama rubuta, an gama komai. In ya mutu za a bashi littafinsa ya karanta ranar tashin alkiyama, a yi masa hukunci da abin da yake cikin littafinsa. Kun ga akwai matsala ko ba haka ba ne? Saboda yanzu dan shekara 15 shi bai yadda ma mutum ba ne, ba zai yi sallah ba, ba zai kaza ba, zai kaza ba, haka za ga rayuwar ta zama wata iri. To shi yasa Abdullahi ya ce an kawo shi yana dan shekara 14, sai Annabi ya ce da shi ya koma gida. Shekara ta dawo ya ƙara fitowa yana shekara 15, aka ce fito mu tafi. Ina fata an gane. Me alaƙar hadisin da babu?
Shine malamai suke cewa hadisin na nuna mana cewa yaushe mutum zai iya tasarrufi a cikin dukiyarsa, yaushe za a mu'amalanci mutum a cikin dukiyarsa, yaushe kuma ba shi za a mu'amalanta ba, waliyinsa za a mu'amalanta, za a yi mu'amala da shi. Kaga duk mutumin da bai shekara 15 ba kenan, duk dukiyar da take mai kauri babba ba za ku yi mu'amala da shi ba, dole sai ya kawo wakili. In kai mu'amala da shi kuma wakilinsa ya zo ya tashi wannan abun ya ɓaci. Ina fata an gane karatu. Ba zai yi yaro ɗan shekara 12, 13, 14 ya zo ya kuna cinikin filoti, yana da filoti a bayan gari daidai wuri kaza, ga takardunsa, ga sunansa, ya zo yana sallama maka, kana ɗaukar kuɗi kana bashi. In ya koma gida suka ce bai yarda ba, ƙarya ne, ana zuwa dole ka ba da kuɗi. Bitali ma an kayi kumbiya kumbiya za a iya kama ka a matsayin kayi ha'inci, kai masa wayo, kai masa dabara, kai masa kaza, ko ba haka ba? Ko yana da shago ya zo ya ce ka zo mi cinikin wannan shagon nawa ne, halak halak ne, ba wani wanda ya isa kaza, zo mi ciniki, nawa ka siya, ka ɗauki kuɗi ka bashi. Bai halatta ba, dole sai ya zama akwai waliyinsa a daidai wannan lokacin. Shi yasa malamai suka kawo hadisin a cikin wannan babin kenan. An samu wanda yake bai kai ga balaga ba ya zo gurinka zai karɓi wannan maƙudan kuɗin ko zai yi kaza, ya halatta ka nemi waliyinsa cewa to kai waye zai saya maka, waye garanto naka, waye kaza da sauransu. Wannan shi ne zai sa wani lafiya. Allah ya samu dace. Wa an Atiya bin Quraysh bin Quday radiyallahu ta'ala anhu qala: uridna ala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam yawm Qurayza, فكان من أنبت قتل ومن لم ينبت كلا سبيله، فكنت ممن لم ينبت فكلا سبيلي. رواه الأربعة وصححه ابن حبان والحاكم وقال على شرط شيخين. Wani hadisin na Atiya ya rawaito shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, kana yake cewa uridu ala Nabi sallallahu alaihi wasallam yawma Quraiza, an kawo ni gurin Annabi ko an kawo mu gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, uridna kenan bayan an gama gazwatu Quraiza. Fakana man ambata, duk wanda yake a cikin mu ya fitar da gashin hammata, kutila, sai Annabi ya ce a kashe shi. Wa man lam yunbit, duk wanda kuma bai fitar da gashin hammata ba, kalla sabilahu, sai a ce a ƙyale shi. Yace fa kuntu mimman lam yunbit, ina daga cikin waɗanda ba su fitar da gashin hammata ba, fa kalla sabili, sai aka saki hanya ta. Rawahu al-arba wa sahahu Ibn Hibbana wal Hakim wa qala ala shart shaykai. Imam Hakim ya ce wani hadisin sahihi ne a bisa sharaɗin Bukhari da Muslim. Ina fata an gane wannan. Na muku bayani cewa Imam Hakim ya rubuta littafinsa ko sai ya sa masa suna mai Mustadrak, ma'ana wani littafi ne wanda hadisan nan da na haɗa a ciki gaba ɗayansu da Imamul Bukhari da Muslim sun ƙara duba a kansu sosai da sun sa su a cikin littafin, domin duk sharaɗin da suka sa na karɓar hadisi wannan hadisin ya cika, amma kuma gashi baya cikin littafinsu. To shine sai ya rubuta sai ce Mustadrak ala Shaikai. Ina fata an gane wannan. Shi shine ake cewa Imam Hakim ya rawaito kuma ya ce ala shartu shaikai, ya cika duk wasu sharaɗai da Imam Bukhari da Imam Muslim suke nema hadisi ya cika. Haka shi ma wannan hadisin na ƙarfafa hadisin da ya gabata cewa daga cikin abun ko daga cikin alamomi da suke nuna cewa wannan yaron baligi ne shine a ga gashi ya tsiro a cikin hammatarsa. Ina fata gane wannan na nuna cewa lalle wannan an buɗe masa littafi, sawa'un ko ya yi mafarki ko bai yi mafarki ba. To shi yasa su ma waɗannan usara ɗin da aka zo musu hukunci, sai aka musu hukuncin cewa duk wanda ya balaga hukuncinsa a kashe shi, wanda bai balaga ba kuma a sake shi, yana daga cikin yaro ne kaza ne, nan gaban Allah ya taimake shi sai ya ainihin fahimci musulunci. Kuma da ma Annabi yakan tattauna da sahabbai wasu lokacin an samu irin wannan da ya kamata a yi musu kaza, a yi kaza, a yi kaza, ko ba haka ba? Kowanne daidai maslaha, daidai hukuncin da ya dace a daidai lokacin sai a zartar domin neman mafita da kuma ainihin kawo gyara. Allah ya samu dace. Wa an Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi radiyallahu anhu Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la yajuzu limra'atin, haka ne ko, atiyatun illa bi idni zawjiha. Wa fi lafadin la yajuzu lil mar'ati amrun fi maliha idza malaka zawjuha ismataha. Rawahu Ahmad wa ashabu sunan illa Tirmidhi wa sahahu Hakim. Wani hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda Amr bin Shu'aib ya rawaito shi daga babansa daga kuma kakansa radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su baki ɗaya. Kala yake cewa la yajuzu limra'atin, bai halatta ba ga wata mace, atiyatun, ta yi kyauta, illa bi izini zawjiha, sai da izinin mijinta. Wa fi lafazin, a wani lafazi yake cewa la yajuzu lil mar'ati, bai halatta ba ga mace, amrun fi mali zawjiha, fi maliha afwan, ta yi tasarrufi a cikin dukiyarta, idza malaka zawjuha ismatuha, mutukar tana da aure. Imam Ahmad ya rawaito, ashabu sunan sun rawaito, sai dai banda Tirmidhi. Imam Hakim ya ce hadisi ne sahih. Kun ga kenan ko da ke saɓani ne, malamai sun tattauna akan cewa mace za ta iya tasarrufi akan dukiyarta ba tare da izinin mijinta ba, saboda akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da wata baiwa Allah ta zo aka faɗi sadakin da mijinsa zai bata, sai Annabi ya ce shin yanzu kya yarda da kanki da dukiyarki a bisa wannan? Ta ce ta yarda. To wannan sai malamai suka ce kenan in mutum ya auri mace, da ita da dukiyarta gaba ɗaya ƙarƙashin jagorancinsa suke. Ma'ana ba a ce ya ci dukiyarta da barna ba, ita ba za ta yi tasarrufi a cikin dukiyarta ba sai ta nemi izininsa. Na fata an gane, ba wai kama zai cinye ya shiru ba, a'a, ba za ta yi wani babban abu ba face sai ta nemi izinin ka. Ina so zan sai fulota a kaza, ina so zan sai mota, ina so zan sai kaza. Kar kuma ya zama baka da mota an ce sai ta nemi izinin ka, ka ce ba za ta siya ba. Ina fata an gane. Yau kai ba sai kai adalci. Haka a daidai wannan lokacin dole ya zama mijinta ya amince mata, saboda wannan hadisin da ya ce ba kiyaye kaza ba da kaza. Sai aka musu magana cewa to ya za ku yi da hadisin sallar Idi, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya yi kuɗuba, sai ya gangara ya tafi gurin mata, da ya musu kuɗuba ya ce ya ku taron mata, ku yawaita sadaka, hakika yawancin 'yan wuta ku ne. A daidai lokacin Bilal ya kama bakin rigarsa ya rinka zagayawa a tsakiyar mata, suka rinka cire ɗan kunne da sarƙa suna jefawa a rigar Bilal. Kaga kuma ɗan kunne da sarƙa akwai masu tsada, kuma matan sahabbai sun ɗaura sun sa kayan karo mai tsadan gaske, 100,000, 150, 200, duk masu halin cikinsu sun sassa. To kaga a daidai wannan lokacin mace ta cire kuɗi mai tsada ta ba da shi sadaka kuma bata nemi izinin mijinta ba. Na fata an gane, da ba wacce ta ce bari in je gida in tambayo ko bari in yi kaza da sauransu. Wannan ya ta'allaka da al'amari ne na neman aljanna. Haka in ya zama al'amari na neman aljanna, sawa'un ko mace ta nemi izinin mijinta ko bata nemi izinin sa ba, zai tashi wannan lamarin ba. Dole ya ƙyale ta ta nemi aljanna, fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Kawai sai dai ya ji ta ce kaga na gama gina wata makaranta, ko kaga na gama gina wani masallaci a guri kaza a kaza a kaza da sauransu, shi kuma sai ya ce Allah subhanahu wataala ya ba ta lada. Ina fata an gane.
Umarni ne ba na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Me ba?
Shi wurin ai ta yi tasaddaq.
To Annabi da ya ce su to ai bai ce yanzu ku yi sadaka ba, ta aka ce ku yawaita sadaka ba, ta ya ce kowa sai dai sadaka za ta bar nan gurin ba. Ko za ka yi mana tafsirin wata sadaka alaina, ya ce ba za a fassara nan ba sai kowa yi sadaka a nan, ba irin wanda aka yi. Ko yawa Annabi ta ya ce ku yi sadaka, in ka ga dama ka yi yanzu, in ka ga dama ka yi in an jima, in ka ga dama ka yi gobe. Kaga kenan za a ba ta dama za ta iya koyawa ta tambayi mijinta ko yawwa. Allah ya sa mu dace. Amin. Zaka ba za ka ba umarni aka ba su ba, faɗaitarwa aka yi cewa ku yawaita sadaka, yawancin yan wuta ku ne kaza kaza da sauransu. An gane ku? Saboda haka ala ayi halin dai bai halatta ba mace ta yi tasarrufi mai girma a cikin dukiyarta lallai sai da izinin mijinta.
Don an hana yaro tasarrufi a cikin dukiyarsa saboda ƙarancin hankalinsa. Ita ma kuma tana ɗauke da wannan sima ta ƙarancin hankali, saboda haka za ta iya yin abin da daga baya za ta zo ta yi da na sani, ko a cuce ta, ko a yi kaza, ko a yi kaza da sauransu. Ina fata tunda ka san majority, musamman an zo wannan ɓangaren, za a ga mata ba su da ra'ayi, ko ba haka ba? Kwanan nan ma na ji wani ba Allah yake mun wai an yi cinikin gona, an sayar da ita tsaf, za a kai kuɗi. Kawai sai mijin yarta ya kira wata waya yake cewa gonar nan ta araha, sai ta kira su ta ce na fasa siyarwa. Na fata an gane. Kaga kawai wannan ne ya ce kaza, take sai ta ce a to ita ma ta yi kaza. Kaga kenan idan kai mu'amala da kai da ita mubasharatan za a iya samun matsala, kuma wal'alla ta dawo kanka matsala, wal'alla ta koma kanta. Amma inda da wani ba mai hankali namiji da kaza, to za a samu saukin wannan matsala. Ita kuma har kullum shari'a tana guje gwarama abinda za a zo a haɗa a yi ta samun matsaloli, a yi ta samun kaza. Shari'a tana guje waɗannan abubuwa. Ya fata an gane. Allah ya samu dace. Ku karasa sai da lokaci ya tafi. Hadisi na gaba, wa an Qudayyata bin Maqariq radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama innal mas'alata la tahillu illa li ahadi thalathatin: rajulun tahammala hamalatan fahamalat lahu al-mas'ala fahallat lahu al-mas'ala hatta yusibaha ثم يمسك، ورجل أصابته جائفة اهتاحت ماله فحلت له المسألة حتى يصيب قواما من عيش، ورجل أصابته فائقة حتى يقول ثلاثة من جو الهجا من قومه قد أصابت فلانا فائقة فحلت له المسألة. رواه مسلم. Wani hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda Qabisa ya rawaito radiyallahu anhu kala yake cewa kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce innal mas'alata, haqiqa roƙo, la tahillu, baya halatta, illa li ahadi thalathatin, sai ga ɗayan mutum uku. Na farko, rajulun tahammala hamala, mutumin da ya ɗauki nauyin wani, ma'ana ya ɗauki nauyin bashin wani, fahallat lahu mas'ala, ya halatta ya roƙa, hatta yusibaha, har sai ya samu abin da zai biya wannan bashin, summa yumsik, sannan ya kame kai ya ci gaba da roƙo. Wa rajulun asabathu ja'iha, da kuma mutumin da ainihin da yake da suna annoba ta fada masa, ihtahat maluhu, gaba ɗaya dukiyarsa ta ƙone ko ta yi wani abu ko makamancin haka, fa halat lahu mas'ala, ya halatta ya roƙa, hatta yusiba qiwaman min aish, har ya samu abin da zai ci a daidai wannan lokacin. Wa rajulun asabat fa'iqa, da kuma mutumin da talauci da rashi ya same shi, hatta ya kulu salasatin min zawil hija, har a samu mutum uku masu hankali, min qaumihi, daga cikin mutanensa wanda suka san shi kenan, su ce kad asabat fulanan fa'iqa, lallewa ne yana cikin rashi, hallat lahu mas'ala, shi ma wannan ya halatta ya roki abin da zai ci. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito. Kun ga wannan hadisin, in ba ku manta ba, mun dan tattauna a kansa a baya da yawan gaske, cewa haramun ne mutum ya yi roƙo, sawa'u roƙo na mai roƙon gidan biki ya zo ya ce da kai ni ne, kai ne wane ɗan wane, jikan wane, mai gida, mai mota, mai kaza, sai ka ɗauka ka bashi. Duk wanda yake wannan, ranar tashin alkiyama zai tashi fuskarsa babu nama, domin ya cinye naman fuskarsa, ya roƙa ya cinye, haramun. Haka kai ma da ka je ka ainihin yi wannan roƙon, ka ɗauki kuɗin ka bashi, to kai ma lalle ka taimaka an aikata haramun. Kai ma za ka sami laifi a gurin Allah subhanahu wata'ala, domin ka taimaka masa akan ainihin aikata haram. Na fata an gane. Haka roƙo da wanda za a tafi da sunan bara, mutum ya tafi gari ya zauna, ba shi da hanyar neman kuɗi, ba shi da hanyar shigowarsa, kullum zuwa zai yi bara sannan sai ya dawo ya ci wannan abun, shi ma haramun. Don ba inda Musulunci ya ce mutum ya zama kallon ala maula, ka zama kara taya a kan roƙo, kullum sai ka roƙa sannan za ka ci.
Ba inda musulunci ya ce haka. Duk inda malamai suka ce a je a tafi a yi neman ilimi, sai sun ce a nemi guziri. Dole in ba ka da guziri ka zauna ka yi karatu a gida. In kana da guziri ka kulle guzirinka. In an kai wa malami, an kawo masa almajirai, to a haɗo su da abincin da za su ci. Ba irin yanzu ba, in damina ta yi yaro ya koma gida ya aikin noma, in kaka ta yi an girbe an cashe an sa a buhu, sai kuma a koro shi bara. Ba shi zai koma ba sai abincin ya kare ko an siyar, sannan sai ya kara ainihin dawowa a ci gaba da aiki. In lokaci ya yi an ƙara girbewa, sai a ƙara ce to maza kai tafi bara, maza kaza, maza kaza da sauran. Ina fata an gane. Sai haka shari'a ba ta halatta wannan ba. Duk wanda ya yi kuma zai tashi ranar tashin alkiyama fuskarsa babu nama. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce saboda tsoratar da mu akan roƙo har akan matsala ba, har sai da muka rinka jin tsoron idan bulalan mu ta faɗo da kan doki cewa na miƙo mu, saboda kar mu zama mun yawaita roƙo ko mun yawaita kaza, gara in sauko in ɗauki a bata da kaina, saboda tsabar kiyayewa da ainihin tsantseni. Ina fata an gane. Wannan roƙon da ya haramta shine roƙon da mutum ya dogara a kansa, yau ya fita da shi zai ci, gobe ma ya fita da shi zai ci, shine ilhaq. Kana yi dan ka tara ko dan a haka ka dogara, to wannan roƙon haramun. Na fata an gane. Kadai wanda zai iya halatta shine roƙo na lokaci guda, ce dan ban 500, ban 1000, ban kaza, ba aikin ka ba ne, kawai wani abu kake buƙata za ka karɓa ka yi intaha. Amma yau ka yi, gobe, jibi, gata, kullum wani ma yana da lokaci kamar ofis, ƙarfe kaza yake fita, ƙarfe kaza yake tashi, ƙarfe kuma yana gane cewa yau ba ciniki, yau ba ciniki, yana yakan iya fahimtar haka, har mita yakan yi yake cewa yanzu ma kaza, yanzu kaza. Kai har akwai wanda ma ake ba su suke cewa mutane sai ka ce yanzu ba su san cewa bara ta tashi ba, har yanzu sun kama mutane naira 5, naira kaza, kaga ma har abu yana ganin ma ya ma tashi, farashi ya daɗu da sauransu, ana ba su 5, ana ba su kaza. Wannan babu shi a shari'ar musulunci. Idan kuna zaune da mabukata, wajibi ne shugabanni da al'umma su sanya za su taimaka wa mabukata, su sanya za su taimaka wa mai ƙaramin ƙarfi, amma ba su ɗora shi yana fita yana dogara akan matsala, akan roƙon mutane ba. Wani sai ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tambaye shi, Annabi ya bashi, ya ƙara dawowa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi ka ɗauki gatari ka tafi jeji ka yiwo faskare ka je ka siyar ka ci abinci, ya fi maka alkhairi ka rinka yawo kana roƙon mutane su baka ko su hana. Ina fata an gane. Da Allah subhanahu wataala ya ce wa amma sa'ila fala tanhar, mai tambaya kada ku hantare shi. Ba ana nufin masu irin wannan ba, wanda suke cikin waɗannan ake faɗa cewa mutum ya zo ya shiga wannan yanayin, an halatta masa roƙo, idan ya zo zai tambaye ka kar ka hantare shi, in kana da shi ka bashi, in baka da shi ka bashi haƙuri. Amma ku duba ku ga yanayin da muke ciki, hatta kai ba za ka iya bambance waye mai gaskiya waye baya gaskiya ba. Har ya abin ya kai matakin sai ka kasa tantance waye ma wanda ya shiga cikin hadisin, waye wanda bai shiga cikin hadisin ba. Amma gashi yadda hadisin ya gaya mana, ya ce mutumin da mutane uku daga cikin mutanensa suka shaida cewa yana cikin yanayi. Da yawa za ku ga mutanen da za su zo su miƙe muku, ina neman taimako, na shiga kaza, babu cin yau ba na gobe ba, kuna ɗaga sai ga duk masallacin ba wanda ya san shi. Yanzu haka ya taho tun daga inda a cikin wahalarsa har sai da ya zo nan inda ba wanda ya san shi, wala ya arifu min na ahad, sannan kuma a nan zai zo ya faɗi buƙatarsa. Duk ya tsallake ragowar wanda suka san shi za su fi saurin taimaka masa. Ya kamata ka tambaye shi. Na fata an gane. Na juwar ba Allah da ya burge ni, wata ran mun je Murtala Muhammad Waiwai ɗin nan haka, wani ya miƙe a masallaci a taimaka masa kaza kaza, waye mutu waye da, sai wani ya ce malam shawarar da zan baka ka koma cikin mutanen ka, ina ganin za su fi taimaka maka don su sun fi mu sanin matsalarka. Wani zai masa inkari kuma na ce ai wannan kuma shine daidai, abin da ya shine daidai. Kwarai ko ya koma can inda mutanensa suka san shi, su suka fi sanin cewa in ba su taimaka masa ba, mutukar yana cikin wannan yanayin suka taimaka masa, Allah sai ya kama su. Dan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda makocinsa ya kwana da yunwa, shi kuma ya ci ya ƙoshi, kuma ya san makocin nasa ya kwana da yunwa bai taimaka masa ba, Annabi ya ce wannan imanin sargagge ne. Ina fata an gane, imanin sargagge ne, ba shi da imani cikakke.
Kaga kenan shi da kansa, su da kansu sun san in ba su taimaka masa ba akwai matsala. Amma ku gani yanzu yadda har wasu al'umman ma wanda suke ba mu ba suna fahimtar cewa mu fa yanzu ma Hausawa ba mu da wani matsala, illa kawai idan mutum ya haifi 'ya'ya duk sai ya raba musu kwano. Har suna ganin ma yaran da suke fitowa suna garari akan titi duk daga gidan iyayensu suke fitowa, su je su yi roƙo, su yi kaza, su yi kaza, su yi waye da sauransu. Daga nan ne yaro zai koyi sata. Ya je gida ya ce yana kiran Allah, yana allazi wahidin, yana fakon abin da ya hango. Daga zarar ya ji shiru ba kowa, wo sai ya ɗauke ya gudu. Allazi wahidin, na fata an gane. Daga nan ne yaro yake zuwa ya koyi shan taba, ya koyi iskanci, ya tafi tasha yana wanke-wanke dan a bashi abin da zai ci. Sannan a lokaci guda kuma bai yi karatu ba. Sai ga mutum ya yi shekara 50 bai haddace izu ɗaya ba. Sai har sai ya haƙura ma ya saka, ya kama sana'a, ya kama kaza, ya kama kaza da sauransu. Kuma farko ya fito da sunan addini, amma ƙarshe sai ga duk wani aski da ake mara kyau na banza su suke yi. Ƙananan ƙananan sace-sace a unguwa da masallaci su suke yi. Duk gashi muna kakkama su, muna gani, muna kaza kaza da sauransu. Na fata an gane. Na taɓa ganin yaron da ya zo muka kama shi, muna tsaye ga ya ɗaukan mana kaza a masallaci, eh kai kasa ta kai ne waye da sauransu. Can aka ce to a kira malamin su. Malamin ya zo, abin da ya fi ba ni mamaki ya ce haɓa to sai malamin ya ce ni ina zaune na yi sallah, na ci abinci, na tafi majalisa mun fara shira, kawai sai na ji an ce a zo kaza kaza. Na ce to kun ji ba, shi malamin yana majalisa yana shira, to shi kuma ɗalibin yana ina? Ko barewa za ta gudu ne dan ta yi rarrafe? Ba zai yiwu ba. Haka shi ma gurin shirarsa zai nema, ya zai ya ta shirme, ya ta kaza, ya ta kaza da sauransu. Ina fata an gane. Haka yanzu muna wani wada'i da wanda ya haifi ɗa shi zai iya rainon wannan ɗan. Ba wanda ya fi cancanta da ya raini yaro sai wanda ya haife shi. Amma in za mu rinka tara yara 50, 100, 70 a guri guda a hannun mutum ɗaya, kuma mutum ɗaya nan bai san yaushe suke bacci ba, bai san ina suke zuwa ba, bai san yaushe suke karatu ba, bai san kaza, bai san kaza ba, kuma mu ce wai shi ne zai kula da su, ban masa adalci ba. Ban masa adalci ba gaskiya. Ya kamata mu duba shi ma maslaharsa, mu duba kaza da sauran. Na fata an gane. Saboda haka wannan akwai gyara a ciki, ba addini ba ne. Kada mutum ba ya zo ya ce ai addini, ai kaza, ai ta lankwasa abubuwa, wai a ce almajiri al Allah ma mala'ika ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ji Jibril kaza, haka a rinka faɗa a ce wai da haka da haka aka har hada aka yi kaza. Ina ka samu wannan shari'a? Wani ba shari'a ba ce. Kawai kadai abin da za mu iya faɗa shine wallahi azim, duk wanda Allah ya bashi ɗa, ko kuma kai wani ya baka ɗansa ka karɓa a ƙarƙashin ka kake tarbiyyarsa, sai Allah ya tambaye ka. Wallahi sai ka yi bayani dalla dalla ranar tashin alkiyama. Ka sauke nauyin da aka ɗora maka, baka sauke nauyin da aka ɗora maka ba, nan za ka yi bayani. Shine za a ga mutum ya je haƙƙin wani ya hana shi shiga aljanna. Kai a karan kanka ka yi daidai, ka yi duk abin da ya dace, amma ka je haƙƙin wani ya tare ka, ka kasa shiga aljanna, ka kasa kaza da sauransu. Ina fata an gane. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace, Allah kuma ya sa mu fahimta. Da yawa za ka ana bayani amma ba ma fahimta irin wannan. Yawa sai ga mutum yana ganin ai kamar abin yayi tsauri, har kamar kaza, ai kuma ba haka ba ne. Gaskiya ce in ta zo dole ka faɗa. Bai za kuntum fa'adi, dole kai adalci wajen magana, ka faɗi abin da yake na daidai ko a ɗauka ko kuma kowa ya ji da sauransu. Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Na'am, malada.